الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Baya kai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 23 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan 11 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karatun littafin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, da taimakon Allah za mu tashi babi na 83, babu so'il milkati, babin da zai karantar da mu mummunan riko ga bawa. Mun yi wani hadisi a baya, wannan babin mun yi shi ko babi na 84 kai. Babu bai'il khadimi min al-arabi, babin siyar da bawa ga mutumin ƙauye. Idan bawan kai maka wani mummunan aiki ko ya nemi kashe ka, to ya halatta a musulunci ka sayar da shi ga baƙauye. Idan zaman shi a birni ya iya mugunta, to sai a kai shi ƙauye inda shi ma za a takura rayuwarsa. Hadisi na 162. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن ابن عمر عن أمرة عن ابن أمرة عن أمرة أن عائشة رضي الله عنها دبرت أمة لها. Dan Amra yake cewa mahaifiyarsa Amra ta bashi labari cewa lalle tabbas manan Aisha radiyallahu anha dabbarat amatan laha, ta yi mudabbaran wata baiwarta. Abinda yake cewa mudabbara shine idan kana da bawa sai ka ce idan na mutu bawan nan nawa ka zama ɗa. Mun fahimta kuwa? Muƙaddara yanzu wannan malamin bawana ne, yana mai aikace aikace da kuɗi na siyo shi ko an kamo shi a filin yaƙi, to yana gidana yana min hidima. To sai ina so in ƴanta shi dan na samu ladan ƴanta bawa da manzo Allah yake cewa idan ka ƴanta bawa, Allah madaukin sarki zai yanta gaɓoɓin jikinka daga wutar jahannama gwargwadon adadin gaɓɓan jikin wannan bawan. Kowane mutum na inda cikakken mutum ne yana da gaba 360 a jikinsa. To kaga yanzu idan ka yanta bawa mai gaba 360, kai ma Allah zai yanta gaɓoɓinka guda 360 daga wutar jahannama. Ina so na samu wannan ladan, amma akwai ta damuwa. Damuwar ita ce malamai suka ce ko dai ya zanto wannan shi kaɗai ne bawa na a duniya. Idan na yanta shi ba ni da wanda zai ke min hidindimu na yau da gobe, wanki, aike, aikin gona, dafa min abinci. Kaga yanzu na yanta shi ni kuma zan shiga cikin damuwa ko? To sai in ce idan na mutu ka zama ɗa. Mun fahimta? Wannan shi ake cewa almudabbara. Shi ake cewa bawan nan sai ce na yi mudabbaran wannan bawan. An gane? To akwai kuma alkitaba, shi almukataba. Bawana ne, ina so na yanta shi. Shi yasa Allah ya ce fakatibuhu min alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ina da bawana amma kuma ina so na yanta shi. Amma kuma idan na yanta shi haka gaba ɗaya ya tafi, ina ɗan buƙatan wani abu na kuɗi. Gaskiya zan shiga damuwa wajen tattalin arzikina. To sai in ce masa zan yanta ka, amma sai dai zan ɗeban maka wani adadin kuɗi wanda bai kai kuɗinka ba kai ɗin. Misali idan farashinsa a kasuwa miliyan 1 ne, sai in ce to za ka biya ni 700,000. Na mai ragin nawa? 300 ba?
Allah ya ce sannan wa atuhum min malillahi alladhi atakum. A cikin wannan 700 ɗin kuma Allah ya ce in ƙara ɗaukan wani abun bashi gudunmawa. Mu fahimta kuwa? Sai in ƙara ɗaukan 200, sai to ga wannan 200n a 700 da zaka kawo min, ga wannan 200n na ba da ita kyauta gare ka sadaka. Da haka kuɗinka yanzu ka ajiye 200, amma ni na ba da 200n. Kaga na bashi kenan ai. Nawa zai kawo? 500. To shine kitaba. Akwai kuma al-itqu fi sabilillah, shine fakku raqaba aw id'amun fi yawmin dhi masghaba. Ana so ka yanta bawa fi sabilillah dan Allah. Wannan shi kowanne tsada. Nana Aisha radiyallahu anha ta yi mudabbaran wata baiwarta. Ta ce wannan baiwar ta in na mutu, daga ran da na mutu kin zama ya. To fashtakat Aishatu. Nana Aisha radiyallahu anha sai fara rashin lafiya. Jinya take, jinya take, ana ta magani, ana ta magani. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman mutane ne haka. Kamar da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman mutane. An gane? Innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Ni mutum ne kamar ku, inji Allah. Bambanci shine ana yi min wahayi, ku ba a yi muku wahayi. Da haka wannan sai ta ɗaga darajar ‘'ya'yan Adam da suke annabawa suka fifice da ba annabawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana yin jinya. Yakan yi rashin lafiya, yakan yi ciwon kai, an gane? Yakan yi rashin lafiya irin rashin lafiya irin na mutane haka. Manzo Allah yakan yi. To sai zanto na Aisha radiyallahu anha ta yi rashin lafiya. Da ba ta da lafiya ana ta magani, ana ta magani. Fa sa'ala banu akhiha tabiban min az-zuɗi. Sai zanto wasu ƴaƴan ɗan uwanta, mun fahimta? Ƴaƴan ɗan uwan na Aisha sai suka tambayi wani likita. Likitan yana daga cikin mutanen da ake ce Azzud. Malamai suka ce kabilan Azzud guda ko dai mu ce baƙaƙen mutanen Sudan. An gane? Wannan ma ana ce musu kabila, ana ce musu Zudawa. Ko dai a ce mutanen India, duka Larabawa na ce musu Azzud. Kamar misali, Babarbare idan yana so ya ci ma mutunci sai ce maka afunu ra'ayi adima ba? Ku yi haƙuri, alagamma kanadi kanadi alagamma shigudo ayo shigudo Aliyu Usman. Yawwa, ga kanuni ma ya ce bai sani ba. Ayi shigudo. To ga kanuni ma ne ya ce bai sani ba. Ka gane? Yanzu ya ce maka afuno. An gane? Balarabe cewa tukururu in ka je maka daga ka baki hakan nan sai cewa tukururu. An fahimta? To ana ce musu zuɗawa, ko dai a ce baƙaƙen mutanen Sudan aka ce zut, ko kuma a ce mutanen India aka ce musu dukan su zut. To suka samu wani likita da yake su wayannan bangarori guda biyu, musamman mutanen India, tun mutanen da sun tabbatar da suna da ƙwarewa abin da ya shafi sanin magunguna na itatuwa, da su da mutanen China, da su da mutanen irin su Bangladesh, da sun suna da ƙwarewa abin da ya shafi sanin, da mutanen Maghrib, da mutanen Jazair, duk suna da ƙwarewa abin da ya shafi sanin magunguna da ke cikin itatuwa sosai sosai. In ka samu ɗan China, haifaffen China sosai, za ka samu ba su fiye damuwa da ƙwayoyin na asibiti ba. Maganin su na ganye ne, itace ne, amma an yi modernizing ɗinsa. Wani an maida shi ganyen shayi, wani an maida shi shayin girki, wani an maida shi ganyen girkin abinci, wani an maida shi, zaka samu an caccanza musu wani abu ya kuma in modernized form da shi ake dafawa a sha kuma ga yana magani taimakon Allah. To da haka sai aka kai karan, sai aka kai wa wannan likitan kukan rashin lafiyar Nana Aisha radiyallahu anha, cewa gashi ba ta da lafiya, ya za mu yi? Faqala, sai shi wannan likitan mai maganin sai ya ce, innakum tukbiruni, ai yanzu ku kun zo kuna labarta min ne, kuna bani labarin animra'atin mashura, kuna bani labarin wata mata ce da aka mata sihiri. Aina na Aisha jinyar da take ta yi kuna ta neman magani ba ta warkewa, sihiri aka mata, sihiri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi wani Bayahude Labid bin Asam ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asiri. Nana Aisha radhiyallahu ta ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana yayi abu alhali bai yi ba, sai a ce masa bai yi abu kaza ba sai ya ce yayi.
Ɓangaren wahayi lafiya lau, babu abin da ya sa ɓangaren wahayi. Babu. A mu'amala ɗinsa na yau da gobe ne ya zanto wannan sihirin ya tasiri akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Hadisi ingantacce na cikin Sahih Muslim. To sai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta roƙon Allah, Allah ya yaye masa wannan damuwa da ke damunsa. Wani abu yakan samu Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mu 'yan baya Allah ya ba mu password na yadda za mu samu kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta roƙon Allah, Allah ya yaye masa wannan damuwar. Wata rana yana kwance baina na'im wal yaqzan, yana wani mataki da shi bacci bai kwashe shi ba, kuma shi ba irin shi biyu ba. Ka san ya faruwa da kai ai. Ka kwanta baccin yana so ya ɗauke ka, shi bai gama ɗaukan ka ba, duk abin da ake dan hayaniya a gefe a gefen ka dai kana ji, amma kuma kai dai ba irin ka biyu ba. An gane ko? Irin wannan yana faruwa da mutum. To mazala na wannan tsakanin sai mala'iku guda biyu suka zo. Ɗaya mala'ikan sai ya ce ma balu hadha rajul, sai ce me yake damun wannan mutumin ne? Sai ɗaya mala'ikan sai ya ce ai asiri aka masa. Sai ya ce waye masa asiri? Sai ya ce ai wannan ba yahudin ne, Labid ibn al-Asam. Sai ɗayan ya ce da me masa asirin? Sai ya ce a kum ɗin manzala da ke taje kai da shi, da gashin da yake jikin kum, ka san kana taje kai kum gashi zai makale a jikin kum ai, da gashin da ke makalewa a jikin kum aka ɗauka aka yi annabin aka yi masa sihiri. Sai ɗaya mala'ikan ya ce a ina aka sa sihirin? Sai tana bi'ir Zarwan, tana can wata rijiya ce a cikin garin Madina. Ƙarƙashin me? Sai shiga wani dutse. Suna tattaunawa da cikakken bayani ya zo ga annabi, kawai sai manzo Allah ya farka. Sai ya ce Allah madaukin sarki ya kawo mu agaji. Sai ya kira wasu sabban shi guda biyu, ya ce ku je rijiya kaza kaza, akwai wani dutse a cikinta, ku ɗaga shi, akwai wani abu da aka naɗe, ku ɗauko min shi. Sabai ku suka tafi suka shiga rijiya, aka samu dutse aka ɗaga, ana ɗagawa sai ga wani surkulle a nanɗe. Suka ce da suka ɗaga dutsen, ruwan rijiyar sai da ya koma jajazir kamar jini. Ana ɗagawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan damuwar ta yayi masa. Aka zo aka kawo manzo Allah aka bubbude. Sai suka ce ya manzo Allah mu kona. Annabi sai ya ce a kar ku kona. Idan kuka kona hayakin sa ya tashi zai iya taba wani ya cutar da wani. Mun fahimta? Shi yasa malamai Ibn Baz alaihi rahmatullahi yana cewa in aka samu abin da sihiri aka yi ba a konawa. Ko a tona rami abin ne, an gane? Ko a kawar da shi da zai kawo, amma dai kar a kona dan hayakin ya tashi ya taba wani, to zai yi affecting din wani kuma. Duk mutumin da zai iya ma asiri, ka riƙe wannan abin, so yake kashe ka, ko da asirin gravity bai kai kisa ba. Akwai asirin da za a ce ana so a raba tsakanin mutum da mutum. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Dukkan mai tsafi arni ne. Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila ala al-malakaini Babila Haruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kafin su koya ma tsafi aljanun sai sun gaya ma cewa mu fitina ne, kar ka shiga harkar mu, zaka zanto arni. Allah ya ce daga ciki suna yin tsafi ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna yin tsafi na raba tsakanin mata da miji. Mace idan wata mijinta zai auri wata mata, saboda bushewar zuciya sai ta yi asirin da za a haukata mijin. Ka gaya min hankali ko dabbanci, mijinki ne kun haifi yara da shi, dan zai yi kishi, zai miki kishiya, sai ki masa asirin da zai haukace, wai ku rasa ku biyun duka. Yaran ki ta gayyara, ki ta gayyara. Wata kuma ta ma asirin da al'aurarka za ta daina aiki, ba jinin ka aure ba, sai magan kai auren me za ka yi? Kai ka ji muguwa. Wata kuma a sa maka wani rashin lafiya a jiki, a yi ta magani kasa warkewa. Amma duk da haka kula, hassada kuma ta fi asiri hatsari. Idan mutum ya sa ka a gaba yana ma hassada, wallahi azim barnar da zai maka, illar da zai ma yafi illar da mai asiri zai maka. Shi yasa Allah ya ce ka nemi tsari wa min sharri hasidin idza hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsari ne ba mu, da magariba ka nemi tsarin mai hasada sau uku, da isha ka nemi tsarin mai hasada sau uku, Da asuba ka nemi tsarin mai hasada sau uku, da azhar sau ɗaya, da la'asar sau ɗaya. Haka manzo Allah ya tsara mana saboda bala'in mai hasada. Manzo Allah ya ce ko kwanciya zaka kai bacci, ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, ka nemi tsarin Allah daga sharrin mai hasada sau ka shafa a jikinka. Asar Makandi mai Tambayar Ghafilin yake cewa idan hasada ta ci mutum tana damun shi akan wani, shi kadai zai wayi gari ya zama mara lafiya saboda yadda zuciyar shi za ta dinga takurewa, ya zanto cikin alghammu wal huzn, ya zanto yana cikin kuncin rayuwa da damuwa, kaga shi kadai yana ramewa kamar mai HIV. Kawai ya saka wani a gaba ne, Allah bai bashi iko ba. To amma duk da haka guji irin haɗarin da Aisha ta faɗa, amma wallahi mai hassada ya fi mai asiri mugunta. Saharata amatullaha, wannan mai maganin sai ya ce ai bai wata ce ta mata asiri. Fa ukhbirat Aisha, aka zo aka labarta na Aisha labarin cewa ai mun je wajen mai magani ga wadda ga abin da ya faɗa mana, ai baiwar ki ce ta miki asiri. Qalat, sai na Aisha kira wannan baiwar, ta ce mata sahartini, ta ce ke baiwata kin min asiri? Fa qalat na'am. Baiwar sai ta yi, sai ta amince, ta ce ƙwarai na miki asiri. Fa qalat walima, Nana Aisha take cewa to me dalilin da zaki min asiri? Garin gaggawan ka samu wani abu sai ka haramta kanka wannan abu. Shi yasa malamai suke da ka'ida, dukkan mutumin da ya gaggawa, duk mai gaggawa wajen samun abu, yakan iya hana kansa samun wannan abu. Ko kun fahimce ni kuwa? A rayuwa kai ma ka sani akwai abin da gaggawa kai sa ka rasa. Da ka yi haƙuri ka ba hankali da ka samu. Mun fahimta kuwa? Ta ce mata me yasa? Galibi bayi a da idan aka musu tadbir, ubangidansu ya ce in na mutu ka zama ɗa, galibi suna kashe masu gidan. Saboda wani sai bawan ya jira shekara 10 mai gidan ya ƙi mutuwa. Ya jira ya jira mai gidan ya ƙi mutuwa. Shi kuma yana so ya sami yanci ya tafi garin su ya aure ya yi waye waye. Shi kuma mai gidan shi ya ƙi mutuwa. To sai yake ganin bari ragewa kan shi hanya, ya kashe mai gidan don ya samu yanci. Shi yasa manzo Allah ma ya haramta gadon dukkan wanda ya kashe shi. Babanka yana da kuɗi, hannun shi kuma hannun 'yan damba ne. Kayi kayi ya buɗe hannun yaƙi, sai kai sauri kace bari ka kashe shi dan ka gaje shi. To idan aka tabbatar da hannunka a kisan babanka, ba za ka gaje shi ba kwata-kwata. Sai dai ka jira har lokacin da ta Allah sai ta yi sannan ka gaje shi. Sai Aisha take ce mata la tanjaina abadan. Aisha take cewa to wallahi kuwa har abada ba za ki fita daga yin bauta ba. Ba ke nufin ki gaggawa ki kashe ni ki zama ya ba, na abin da ni ma na fasa. Da maqalat sai da ce bi'uha min sharil arabi milkatun. Aisha take cewa ku sayar da wannan baiwar, ta gaya wa wannan ƴaƴan ɗan uwan nata, ku sai da wannan baiwar tawa ga gidan Larabawan da kuka sani bayinsu suna matuƙar shan wahala. Gidan da a garin Madina ko bayan Madina suka fi wa bawa mummunan riko, ku je ku bincika wani gida suka fi mummunan riko, ku sayar da wannan baiwar ga mutanen wa'annan gidan. Kaga yanzu mummunan halin ta ya jawo mata. Aljaza'u min jinsil amal. Da ta yi haƙuri, da Nana Aisha radiyallahu anha, ai adadin kwanakin da Allah ɗeban mata ai za ta mutu lokacin ta yi. Idan kuma Allah ya kaddara wannan baiwar ba za ta kai wannan lokacin ba ma, Nana Aisha ma za ta haƙura ma ta yanta ta hakan nan fi sabilillah. Sai ke je ki ma na yafe miki. Matar da a tarihin rayuwarta Sayyidina Umar lokacin da yake mulki, da safe zai ɗauko jakar kuɗi, jakan silalla na kuɗi ya aiko mata. Idan aka aiko mata tana azumi, za ta ce wa baiwarta a gaya mutane su layi a ƙofar gida. Mutane za su yi layi. Sai na ce ɗauko min wannan jakar. In ta ɗauko mata jakar sai ta ce to fara raba mutane na kallon ki. Za ta raba, wannan ya zo ya karɓi kwandala ɗaya, wannan ba fa kwandala irin namu na ba fa, dirhami ko dinari ake nufi. Ta ba wannan, ta ba wannan. Sai yamma ta yi, kuɗin ya ƙare. Da yamma dab lokacin shan ruwa, sai na take cewa baiwar tata, yadda ce baiwar tata, Dan kawo mana abin da za mu sha ruwa da shi mana. Sai ta ce ha'a ya umma, ai dukiyar da ki aka kawo miki ɗazu baki ajiye ko kwandala ɗaya ko kwandala biyu wanda za miki abin buɗe baki ba, kin sadakar da shi fi sabilillahi gaba ɗaya ga bayin Allah, wallahi ba ki da abin da zaki buɗe baki. Ce to kawo mun ruwa in sha, Allah zai kawo. Matar annabi ce fa. Irin wannan matar in ka bi ta a hankali ba za ta yanta ka ba? In ta rarrashi ta roƙe ta ma za ku duba kissar Barira. Asalin Barira ba bayar na Aisha bace da kake ji ana jingina ta Maulatu Aisha, kana cewa barar Aisha, asali ba bayar Aisha bace. Gidan su Barira yana kusa da gidan Annabi, gidan da Barira take yin bauta. Mun gane? Gidan ubannin gidan Barira yana kusa da gidan Nana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Barira kullum tana shigowa gidan Nana Aisha saboda gidan manzo Allah ne, ta gaishe ta, ta dan mata hidima haka nan ta fita. To sai a ubannin gidan Barira suka ce wa Barira ta nemo kuɗi adadi kaza, in ta kawo wannan kuɗin ta sayi kanta sai su yanta ta. Barira sai ta shigo gidan Nana Aisha ta a cikin damuwa haka. Sai Nana Aisha take ce mata, Barira, me ya faru na ganki haka a cikin damuwa? Ta ce wallahi iyalan gidana ne suka rubuta mun kuɗi in kawo kitaba, in kawo, in na kawo wannan kuɗin sai na sayi kaina, ni kuma ba ni da shi, ba ni da hanyar sa. Sai Nana Aisha take cewa to ki je ki gaya musu ni zan ɗauki wannan adadin kuɗin na baki, idan na baki za ki ba su, amma waliccin ki zai zama nawa. Bare tana murna ta gaya ubannin gidanta, sai suka ce ba su yadda ba sai Nana Aisha ta biya kuɗin, walicci kuma ya zama yana hannunsu. Kaga wani zalunci a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ya ji tattaunawar Nana Aisha da Barira. To shikenan manzala sai ya ce a'a, tunda mutanen Barira sun ki yadda, ki bata kuɗin, ki sharɗanta musu cewa walicin nasu ne. Ai alwala'u liman a'taka, ka'ida ce ta Allah, ai walicci na wanda yanta bawa ne ai. Da haka kamar su hura usir ne ai, in ka hura usir me kace? Baka ce komai ba ai. Da haka ki sharɗanta musu, aka ba su kuɗi, aka ba Barira kuɗi, Barira ta je ta biya ubannin gidanta. Manzalla bayan sun karɓi kuɗi ya hau minbar ya kuɗu ba, ya ce ma balu aqwamun. Manzalla ya ce me yake damu wasu mutane ne yashtarituna sharɗan, suke sharɗanta wasu sharɗoɗi a cikin addini wanda ba su cikin littafin Allah. Manzalla ya ce dukkan wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, manzalla ya ce wofi ne, walau kana miyar sharɗin. Manzalla ya ce koda kuwa sharaɗi 100 ne. Wa ya san wofi a nan? Banda tsoho. Na? Eh? Na? Ta na ce banda tsoho. In kuma kai ma ka shigo cikin mu sai ka gaya mana. Sai mu ma mu ce to yanzu shekarun mu kaza. Yanzu kai da wannan. Dan shi babu ma ya girme ka sosai sosai. Oh, kuna cikin mu? Allah wa Saliu? Din da za mu je zaka iya zuwa?
Na san inda zaka je dai ba mara kyau ne zan iya zuwa.
Alemadu, me wofi? Me wofi? Ba tuwo ba abinci. Me wofi? Akar makan lahu. Wai ba haushe to. To me wofi? Mara amfani? Akwai wani tsoho zaginsa kenan. Wofi kawai. Wofi kawai. Raɗe sai na kasa haƙuri na ce wai ka gama fusatar da shanu sai ce ma tashi ka bani waje, wofi kawai. To wannan ranan ya maka zagin da anjima zai kira kai baka haƙuri. Eh, ya ƙure kenan, ya ƙure kat. Kamar irin kai ka ɗauko manya-manyan nan ka gane su ai. Ka loda mutum. To shi wannan ya gama ƙurewa kenan. Na ce sani da Allah tsoho mene wofin nan? Ya ce da aka ce maka mara wofi shine baka da wani amfani. Useless. Abin da muke cewa a turanci useless. Baka da wani amfani shine wofi. Ko bai ka je ni?
To shine sai Barira, manzo Allah ya rusa wannan sharaɗin, Barira ta dawo hannun walicin na Aisha radiyallahu anha. To kaga mata da take da irin wannan karamcin, ai bai kamata a ce har sai an mata asiri a fita a gashin mulkin ta bai ko? Allah ya sa mun gane. Babi na 85, babul afwi anil khadimi, babin yin afuwa ga bawanka. Ana so idan kana da bawa, ba sai bawa ba, ɗanka, abokinka, maƙwabcinka, mai aikinka, abokin zamanka, ɗalibin ilimi irinka, in ya ma laifi ka masa afuwa. Allah ya ce khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah ya ce kai riko da afuwa. Da haka ana so ka dinga yin afuwa, dan saboda in dai ka zauna da mutum dole zai maka laifi. حدثنا حجاج قال حدثنا حماد بن حماد هو ابن سلمة قال أخبرنا أبو غالب عن أبي أمامة قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان. Abi Umama al-Bahili yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da wasu bayi maza guda biyu. Fa wahaba ihdahuma li Ali salawatullahi alaihi. Wannan bawan guda ɗaya sai ɗauke shi ya ba da kyautar shi ma Ali bin Abi Talib. Wa qala, sai wa Ali bin Abi Talib sharadi cewa la tadribuhu, wannan bawan da na baka, na baka shi kyauta yake maka aikace aikace da hidima, amma akwai sharadi kada ka dake shi. Fa inni nuhitu an darbi ahli salati, ya ce dan Ubangiji na, inji manzo Allah, ya ce Ubangiji na ya hane ni da dukan wadda suke sallah. Allah ya hane ni in dinga dukan wadda suke sallah. Fuskar da take kaskantar da kai ta kafa goshinta a ƙasa domin girmama Allah, bai kamata a dinga dukanta ba. Shi yasa manzo Allah ya ce idan zaka daki bawanka kada ka daki fuskar sa, saboda fuskar dan adam tana da daraja. Allah ya halicci annabi Adam ala surati, a sura annabi Adam, da haka tana da girma da daraja da karramawa. Malamai suka ce alhawas, hawasul khams kenan, five sensitive organs guda huɗu suna fuska. Haka ne likita? Guda huɗu suna fuska: kunne ba, ido ba, hanci da baki. Fata ce kawai a sauran gangan jiki. Da haka fuska tana da matuƙar daraja. Kyan mutum da munin mutum a fuska yake. Shi yasa ba a so ka taɓa fuska. Da abin da za ka yi kada ka daki fuska. Manzo Allah ya ce Allah ya hane ni da dukan masu sallah. Wa inni ra'aytuhu yusalli منذ aqbalna. Manzo Allah ya ce kuma na gan shi yana sallah tun da muka taho daga farfajiyar yaƙi. Wa da Aba Dharrin gulaman. Manzo Allah sai ɗauki ɗaya bawan sai ba Abu Zar. Wa qala, manzo Allah sai ya ce istausi bihi ma'rufan. Manzo Allah sai ya ce ya kai Abu Zar, kai kyautata zamantakewa da shi. Ka kyautata zamantakewa da shi. Abu Zar da ya ji manzon Allah ya ce ya kyautata zamantakewa da wannan bawan, fa taqahu, sai ya ce bawa je kana yanta ka fi sabilillahi. Fa qala ma fa'ala. Da safe a wata riwaya Abu Zar ya fito. Manzo Allah sai ya ce ya labarin bayinku, wani hali bayinku suke ciki? Qala, sai manzon Allah, sai Abu Zar ya ce amartani an astausi bihi khairan. Ai ya manzon Allah ka min umarni dan kyautata zamantakewa na da shi, fa ta'tuhu, ni kuma sai na yanta shi, dan babu wani alkhairi da zan wa bawa mai sallah sama da na yanta shi. Ai duk wani alkhairi da zaka masa sama da a ci ya fita abotar ka ne ai. Allah mun gode ma da ka sa lokacin da muke nan ba abota. Mutum ne fa zaka sa ƙato a gaba, kai zaka mar wanki, kai zaka dafa masa tuwo, kai zaka je masa gona, kai zaka masa tausa, kai zaka masa komai. Kuma idan ka daho abincin ka zubo shi a tire ko a akwashi, sai ya ci ɗauki loma ɗaya ko loma biyu, sai ka ɗauka ka je ka ci ka lallashe. A lokacin da kake dafawa baka saka so da ƙasan kwano ba. Kafin zuwan musulunci, idan mutum ya je siyo bawa a kasuwa, in zai kawo shi gida ya kiwa matar shi aiki, sai ya dandake bawan. Wallahi ya sa marinansa tsakanin duwatsu guda biyu, sai ya fasa marinansa. Saboda wai kada wannan bawan ya sa matar shi ta yi sha'awan bawan ko bawan ya yi sha'awan matarsa. Haka suke a da. Ga gidan mai uban gidanka, ga gidan iyayenka. Kuma fahimce ni? Wani zai yi tunanin to ta kai ma na ka canza fuska. Ta ya za a ce ga gidan uban gidanka, ga gidan bawanka? Eh, Alazim al-Abadi ya ce misali yanzu idan mutanen da matan suka kawo garin nan hari, sai suka mamaye mu, aka kama mu a matsayin fursun yaƙi, za a tafi da mu da matarai.
Idan aka yi da mu Damaturu, me wannan gidan shi kuma sai ya tafi siyo abin nan, sai ya tafi Damaturu siyo bawa. Sai ya ganni, ya san ni ko bai san ni ba ma oho, sai ya siyo ni. In ya siyo ni sai ya kawo ni gidan shi. Ga gidan uban gidansa, ga gidan iyayensa, bai isa ya shiga gidan iyayensa ba sai da izinin uban gidansa. Babansa idan ya mutu za a raba gado, ba za a ɗauki gadon ko kwandala a bashi ba, dan idan aka bashi dukiyar da bawa ya mallaka ta uban gidansa ne.
Ai sai ka kura gaba.
Eh a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka gudu, mutane guda uku Allah baya karɓan sallar su, amma bayan zuwan musulunci kenan. Manzo Allah ya ce da bawan da ya gudu, da matar da saba wa mijinta, da mutane guda biyu da suke yin gaba. Idan ka gudu, manzo Allah ya ce la yaqbalu Allahu lahu sarfan wala adlan, da farilla ka da nafila da Allah ba zai karɓa ba sai ka dawo wajen ubangidanka. Wannan bayan zuwan musulunci ba kenan, amma kafin zuwan musulunci wallahi haka za ka haƙura ka zauna. Kuma za a aike ka har kusa da garinku, daga nan sai a aike ka Gamdu, ka je ka kai saƙon Gamdun, baka saka gudu da matar ba, kai da matar sai ka dawo wajen ubangidanka. Ba zai yi ba? Girgir kai yake, yana ganin kawai in shi ne wani labarin za a yi. Na'am da baba. Ya alaihi salam.
Idan babu ce akan yanayin da initiation of the occurrence na
Slavery. To malamai suka ce abin da ya kawo occurrence na slaves, in short, yaƙi. Yaƙi. Idan aka zo gari, kowace mutane suna so su samu a su ga, idan aka zo yaƙi a da, burin da yake kawo su yaƙi shine a ga an karya garinku gaba ɗaya. Idan yanzu mu 5,000 ne a garin nan, mutanen Benishek su 4,000 ne, sai suka kawo mana hari, suka kashe na kashewa, dan duk lokacin da gari yake kusa da ku, to ku da su barazan juna ne. To idan suka kawo mana hari suka kashe na kashewa, za su kwasi na kwasa. Ai kaga sun maida mu baya a babin manpower ai. To shi yasa ake slavery din. Wannan shine root din sa. Hadisi na 164, حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس. أنس yake cewa qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam madinata wa laysa lahu khadimun. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bar garin Makka ya taho garin Madina, manzon ya zo shi bai da bawa. In ka duba yadda manzon Allah ya fito daga garin Makka zuwa Madina, ai koda yana da bawan, a maganan a taho da bawan ai wani abu ne da zai ba da wahala ai. Kaga manzon Allah ya fito da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Sai aka samu bawan Sayyidina Abubakar Siddiq yake kawo musu abinci. Aka samu mai kiwon sa shi kuma yake kawo musu labarai na duk abin da yake faruwa a cikin garin Makka, da irin neman da ake yi, da irin shirin da ake yi, da kulle-kullen da ake yi. Manzala sun yi kwana uku a cikin kogon Gawar Saur. Yana kawo musu labari, da daddare zai zo, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi kuma mai kiwo, wannan mai kawo labari da daddare, idan ya taho ya ba da labarin abin da aka yi a garin Makka gaba ɗaya, ya koma. Ka san da yake garin Makka duwatsu ne da sahara, sawun shi zai bayyana yi. To shi kuma mai kiwon nan, wannan bawan yana komawa dab asbahi kafin asuba ta keto. Mai kiwo shi kuma zai fito asbahin farko da dabbobinsa sai ba hanyar. Sai kafafun dabbobin sai su batar da kafarsa. Zai dinga ta kiwo a jikin duwatsun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke saman su. Zai dinga kiwo a kewayen duwatsun da su manzo Allah suke saman shi. Da haka zai dinga survey, yana ganin ko kuma ana dan shawagi a wajen, ko ana dan kewayawa, yana ta survey. A gane idan aka zo ana tunanin neman su, ya ce kai, tun asuba nake nan babu wani mutum daga ya hau dutsen nan. Da haka shi ma yana ƙara diverting na hankalin mutane kar a hau aleka. To mutumin da yake neman ya tsira da rayuwarsa, in ma yana da bawan, ta ina zai ɗauki bawan? Iyalansa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ya tafi, ina magana ɗaukan bawa? To manzo Allah ya zo garin Madina ba yi da bawa. Fa akhadha Abu Talha biyadi. Abu Talha al-Ansari shi kuma mijin mamar Anas ne. An gane? Anas yana da baba Malik ibn Nadr, ya rasu. To sai mamarsa ta auri Abu Talha al-Ansari. Na ba da labarin auren Anas, auren mamar Anas da Abu Talha nan ba, wanda ya so ya shiga, ya so ya musu, ya so ya aure ta, mutum ne mai arziki, kyakkyawa, saurayi. Tace ba za ta aure shi ba dan shi kafiri ne, ita musulma ce.
Yace matsalar kawai musulunta ta ce eh. Yace zai yi shawara, yazo yi shawara, yazo ya musulunta. To sai Abu Talha ya kama hannun Anas ya kawo shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa talaqa bi, bai tsaya da ni ko ina ba sai wajen manzon Allah. Hatta da kalani ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya shiga da ni inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ko dai masallaci ko gida. Fa qala ya nabi Allah, Abu Talha sai ya ce ya annabin Allah, inna Anasan, kaga wannan yaron Anas ɗin nan, gulamun, yaro ne gashi dai ƙarami, amma kai yisun, yaro ne mai dakwantar lamura, mutum ne mai hangen nesa, yaro ne mai kula, yaro ne talented. Wato mu gane, malamai suka ce kowane yaro da irin baiwar da Allah maɗaukin sarki ya masa. An gane Hausan nan? Kowane yaro zaka samu akwai special abu da Allah ya sa tare da shi. Ko an gane? Shi yasa masana suke cewa idan mutum ya ɗauki number 1 a class an bashi kyauta, number 2 an bashi kyauta, number 3 an bashi kyauta. Idan ajin yara su 50 ne, number 50 a ajin a bashi kyauta, number 49 a bashi kyauta, number 47 a bashi kyauta. Tabɗi jam? A'a. Eh mana. Shi wannan yaron da yanzu kaga ya ɗauki ƙarshen aji, ba shi kyauta da yanzu ka ba wayancan kyauta, ka ƙara karya masa zuciya ne. Ai tazaran mai number 50 da number 1 akwai nisa ko ba nisa? Yaushe yake tunanin zai iya kamo mai number 1? Amma sai ka kira shi sai ka ce kun ga wannan yayi iya ƙoƙarin sa, ya dage duk wani abin da ya kamata yayi yayi a matsayinsa na Abubakar Muhammad. Oh, sunanka ne? Balalau, ka ji tirin daidai wuri. Ka kana ilimi ne to? A to ai mai sauƙi ne yayi. Malam ya baka dariya. Me ka tirin da wuri din? To ai kaga abin ne bai daɗi ba. Da haka sai a ce yayi iya ƙoƙarin sa, ya dage, ya amas over 100 ya ci 10. Iya abin da zai iya ne ai. Ko zai abin da ba zai iya ba ne? Ko akwai capacity sa yi. A kaza ma yayi kaza, da haka shi ma makaranta ta jinjina shi ta bashi kyauta. Ana fatan term mai zuwa zai ci 40 ko 50. Kamar wannan a first term, a second term ga abin da zai yi. Zai dai zana number 50? A ba zai yadda bayi. Ina? Ko an gane kuwa? Da haka a kowane yaro malamai suka ce akwai irin baiwar da Allah ya masa. Shi yasa idan kaga yaro wani abin ya gagara, to akwai abin da na kuma zai fi ƙwarewa. Yaron da ya fi kowa dolanci a aji ka kula, abin da ya shafi aikace-aikacen wasan yara ya fi masu ilimin aji kuma ƙwarewa. In aka ce a jirgin leda shi yake fara gamawa. A yi motan kara shi zai fara gamawa. Ka gane Hausan nan? A yi wani zane-zane, yaron da ya yi wannan flyover, kun gane wani yaro ɗan garin da aka bashi scholarship ɗin nan, mai yiwuwa in ka je aji za ka samu wala Allah kaga wasu wasu yaran aji sun fi shi ilimi. Za ka samu wani yaro Allah ya bashi, akwai yaron da diya da toci da ta lalace in ka bashi wallahi sai ya gyara ta. Amma yana primary bai ABCD ba. ABCD FG wanda yaran anguwa ma sun iya. Amma shi bai iya ba, amma gyaran tocila diya da lema diya da ta ɓaci sai ya gyara. Ko Allah ya sa muna ganewa. To amma shi Anas kayyisun mutum ne mai dakwantar lamura. Abin da ake da kai shine ya zanto kafin abin da mutum zai yi, kasancewa yanzu wani yana da buƙatar zai yi kaza, da aka barin mar kaza kafin lokacin buƙatar shi ta yi. Shi yasa malamai suka ce har a mace ana son mace irin haka. Gariti Muhammad Sa'id mai littafin Sirin Nisa take cewa mace mai hankali tace matar da a sanyi sai ta na wa mijinta ruwan alwala mai ɗumi a flask. Idan ya zo da safe sai ta tanadar mai shayi. Idan ana zafi sai ta tanadar masa ruwan da zai yi wanka mai sanyi. Idan ana zafi ta yi masa ruwan randa ta bashi. Amma don girman Allah ka kaddara matarka ce yau an yi zafi ka dawo kana zufa ta ɗaya maka ruwa a drum. Akwai hankali ko ba hankali? Ba hankali mana.
Idan zaka tashi da safe ƙarfe 8 zaka fita, ya kamata a ce ta ma abin karyawa tun ƙarfe 7. Ta ajiye abin karyawa, ta shirya komai. Kaga tana da kwantan lamuranka kafin lokacin su yayi. Shage cewa alkayis. Sannan yake cewa labib yaro ne mai hankali, yana sanin me ya kamata yayi kuma sannan yana da hankali. Falyakhdimuka falyakhdimaka, ya ce ya manzon Allah gashi nan na baka Anas ya dinga maka hidima. Falyakhdimaka, ya dinga maka hidimomi aikace aikace yau da gobe. Qala, sai yake cewa fakadimtuhu fi safari wal hadari, ya ce haka na dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima a yana mazaunin gari, a yana halin bulaguro. In manzo Allah zai yi tafiya tare za mu tafi, takalminsa ni zan riƙe, filonsa ni zan riƙe, asuwakinsa ni zan riƙe. In yana gari kuma ni dama dan gida ne, duk abin da manzo Allah zai buƙata ni nake yi. Maqdamahul madinata, ya ce tunda manzo Allah ya zo garin Madina na hatta tufiya, har annabi ya rasu ni nake masa hidima ban dena ba. Amma a wannan tsakanin manzon Allah ya yi shekara 10 a garin Madina, ma qala li an shay'in sana'atuhu, bai taba ce min game da wani abin da na aikata, manzo Allah bai taba ce min lima sana'ata hadha hakaza, Anas me yasa kai haka, me yasa kai wannan abin a haka ba, bai taba gaya mun ba. Abin ka da yaro mai ƙasa da shekara 10, ai ka fi tsammanin a samu rashin ji a nan ai. Wala qala li shay'in lam asna'hu, manzo Allah bai taba kallo na wani abu da ban yi ba, manzo Allah ya ce min ala sana'ata hadha hakaza, ai da kai abu kaza kaza, da abu kazan nan kaza kai shi, ai da yayi kyau. Manzo Allah bai taba gaya mun ba. To akwai wata magana da aka samu daga wanda daga cikin malamai jumhur sun tafi akan cewa yadda Anas ya faɗi maganan nan a zahirinta haka take a zahirinta. Manzon Allah bai taɓa cewa Anas mai yasa ba kai kaza ba, manzon Allah bai taɓa cewa Anas me yasa kai kaza ba, annabi bai taɓa yi wa Anas haka ba. Sai wani malami ya ce a'a, tawadu'u ne irin na Anas, amma a shekarun yaro mai ƙasa da shekara 10 ai zai yi wahala a ce yawa manzon Allah hidimar shekara 10 ba taɓa samun irin wannan ba. Amma Anas na so ya nuna maka ƙanƙancin abin ne. In ma annabi ya faɗa min bai wuce ka ce so ɗaya ko so biyu ko so uku ba a cikin shekara 10, ai kan ba faɗa ma ba ne. Ka gane Hausa na? To shi yasa Anas ya faɗa wannan, amma malamai suka rubutu akan shi suka ce a'a, mu bar maganan a zahirinta, shi zai fi nuna mana kamalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa gaya muku ai, Anas da kanshi ya ba da labarin cewa wata rana annabi ya aike ni, da na fita aiken sai na ga yara suna wasa, sai na kama wasa. Da na kama wasa can sai na tuna fa shi annabi ya aike ni. Yace can na yi ratti sai na dawo, amma na yi saƙon manzo Allah da na dawo, manzo Allah sai ya ce Anas ai na ka tsaya? Annabi na asuwaki ai na ka tsaya? Yace wallahi ya manzo Allah ayi haƙuri, na tafi na ga yara suna wasa sai na tsaya dan yi wasa, na manta shi ka aike ni. Daga baya na tuna sai na ji ni aikin naka shi dawo. Manzo Allah sai ya ce laula qisas, ba dan ranar kiyama duk wadda kada ka sai an yi kisasi ba, la darabtuka bisiwak. Annabi shagon asuwakin da sai na kwala maka shi. Yace amma a hakan ma manzon Allah asuwakin ma ba zai iya duka na da shi ba. Dan zatin Allah wanda ba zai iya dukan mutum da asuwaki ba, za ka yi tsamma ya ɗauko dorina ya cire bel ya yanko reshe ta ina? Nana Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma daraba imra'atan qattun, manzo Allah bai taba dukan matarsa ba a rayuwa kwata kwata, wala khadimun, manzo Allah bai taba dukan bawansa ba a rayuwar manzon Allah. Na Aisha take cewa ban mu taba yin abinci annabi ya ce to wannan bai yi daɗi ba. Tace ke mace ke zaki gane idan tuwonki yayi daɗi manzo Allah zai cinye tuwon ya suda kwanan ya suda hannunsa. Idan tuwonki bai yi daɗi ba annabi sai loma ɗaya, loma biyu, loma uku, ya ɗan cika ɗan haka sai ya ɗauki ruwa ya cika cikin shi sai ya ce alhamdulillah. In kika tambaye shi tuwon bai yi daɗi ba ne ka cika ɗan, sai ya ce alhamdulillah na gode, alhamdulillah, alhamdulillah na gode wa Allah. Arebadu? Ba irin zamani yanzu da ake saki akan mace bata iya tuba. Ku tuna Manshawi ya ka labarin wani mutumi da yake da mata, ta dafa mutumin tuwo sai gishiri bai ji ba. Mutumin ya tashi ya fara dukan matar Da ya fara dukanta sai da karya ta. Ta taho gida hannu a karye. Babanta ya ɗauke ta kai ta je mai ɗauri. Aka ɗaura mata hannun. Amma da yake dattawa ne irin na da, ba irin iyayenmu ne masu zafin kai ba ne. Sai ya ɗauko matar ya dare ta gidan mijin nata. Sai ya samu mijin ya mai sallama, ba a gaban matar ba. Sai ya ce me ya haɗa ku da matar? Ai kaga kowa zai ba da bayani, zai ba da abin da zai bashi kariya ne. Yadda matar ta faɗa da yake ta ma mai imani ce, shi ma mijin haka ya faɗa. Wallahi miya ta mun sai gishiri bai ji ba. Ni kuma na fusata na ɗan bubbuge ta hakan nan sai ta karye. Sai ce baban sai ce amma ni a gani na a babin shawara da wahalar da ka sha na dukanta, wahalar da ka sha na dukanta ai ya fi yawa akan wahalar ka ɗebo gishirin ka ƙara a miyar. Haka ne? Wahalar ɗibo gishiri ka zuba a miyar ya fi sauƙi akan wahalar dukanta. Da lokacin da ka so ka yi aikin, da sai ka auna wanne ya fi sauƙi, sai ka ɗauki mai sauƙin kai shine ka yi me? Ka ɗebo gishirin ka zuba a miya, ba shi kenan ba? Ko kun gane? Haka manzon Allah ya rayu. Shi yasa wani malami ke cewa da Allah yake cewa wala tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ko da Allah ya halatta ka auri matar manzon Allah ba za ka riƙe ta ba. Matan da suka tashi ka duba irin rukon da ake musu, kai abu kaɗan ka fara zara ido, ta ina za ka riƙe wannan matan? Ai ba su zauna a gidanka ba ma ai. Lokacin da Nana Hafsa da Nana Aisha suka gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗan ƙarancin abinci. Sai suka ce su ba su iya zama ba. Sai na Abubakar Siddiq mai wadata ne, sai na Umar mai wadata ne. Suka ce su gida su tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to babu laifi. Ya aika aka kira sayyidina Abubakar Siddiq, aka kira Sayyidina Umar. Manzo Allah sai ya ce ku musu bayani. Nana Hafsa ce to dama dai gashi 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 gashi. Aisha ma tace gashi gashi gashi. Sai na Abubakar Siddiq ya ce wallahi Aisha, wallahi Aisha, in kika fita a gidan manzon Allah wallahi kar ki je gidana. Sai dai ki nemi wani gidan ki je amma ba gidana ba. Sai na Umar ya ce ni ma haka na goyi bayan magana sai na Abubakar Siddiq, in kin fita a gidana a gidan manzon Allah Hafsa ba dai gidana ba, ki nemi wani gidan daban. Kai kafin ka ce mai sai na Abubakar ya naɗa hannu, sai na Umar ya naɗa hannu, suka yi kan matan. Matan kuma suka dawo bayan manzon Allah suka nemi kariya. Annabi ya ce a'a, ba gidan ƴan damba nake da shi ba, ba kira ku da ke su ba. Manzon Allah ne ku ba su kariya, kai ne bai ku ce ku fita ba su gashi, ka cire bel ka mika musu. Amma annabi fa la ila shi sa Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna, ya ce in kuntunna turina alhayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya ce gaya musu ya manzon Allah, idan jin daɗin duniya suke so, Allah ya ce zan kwararo ma dukiya da arziki, su zo a jiyar da su daɗi, a ba su kuɗi, a ba su miliyoyi, amma kuma za a sake su. Gidan manzon Allah ba gidan morewa ba ne, morewa tana lahira. Amma kuna son gidan lahira, to Allah ya tanadan wa masu kyautatawa a cikin kwan lada gwaggwaba. Suka ce mun zaɓi Allah da manzo da gidan lahira. Abin duniya idan aka baka, idan Allah ya kaddara ma saura kwana 7 ka mutu, zaka ci abin da yawa? Ba zaka ci da yawa ba ai. Babi na 86, babu idza saraka al-abd, babin da zai karantar da mu ya matsayi ya hukunci yake idan bawa yayi sata. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مازال الله يكي إذا سرق المملوك، مازال الله يكي إذا باوا yayi sata, yanda ka san mata na sata, maza na sata, bayi ma na sata. Wani har ya kalle ni na kira mata har da maza na sata, akwai barayi. Amma dai wani taimakon da Allah ya mana a Qur'ani, mu mazan sai zanto sata tamu ba da yau aka kira ba. Ayan maza tana as-sariqu was-sariqatu, amma su mata fa ya nisa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minati yubayyanaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazina wala ya'tina buhtan yaftarina bayna aydihinna wa.
Arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf. Kenan mata na sata. To idan bawa ya sata, manzala ce za su raƙal mamluku, bawa ko baiwa in wani a cikin sata, bi'hu walau bi nashin. Manzala ya ce ka sai da shi koda da nashi ne. Qala Abu Abdullah, Imam Bukhari yake cewa annash 20, annash shine dirhami 20, wan nawatu khamsatun, nawat kuma shine dirhami 5, wal uqiyatu 40, uqiya kuma dirhami 40 ne. Da haka kenan a misali ko a kuɗin mu sai ka ce a sai da bawa da naira 5. Idan bawa ya zanto ɓarawo, to ka sai da shi ko da naira 5 ne. Ya fi ma alkhairi ya zauna a gidanka, dan illar zama da ɓarawo a lokacin da yake ma sata kuma yana ƙara koya wani da ɓarawo ma yi maka sata. Mun gane? Shi sa malamai kullum suke jan kunne game da kada ka yadda a inda kake rayuwa tsautsayi ya sa ka taɓa abin mutane. Wallahi za ka shiga fitina. Misali, muna zaune a ɗaki ɗaya, sai aka sace min 1,000. 1,000 nan sabuwa fil ce minted. Garin caje-caje sai aka samu a jikin wannan. Bai taɓa yi ba sai yau. Ba an samu ba? Waye ɓarawo? Shi. To shi kenan. Dan Allah bayan wata ne sai aka sake yin sata a ɗakin, wa za mu zarga? Yanzu ko da ba shi ba ne, ba an buɗe wani ƙofar yin sata ba? Kaga yanzu ƙofar da ya buɗe ya koya wani ma yin sata. To shi yasa shi cire ɓarawo a cikin gida, idan bawa ne ba wanda ya zan dole sai ka riƙe kamar ɗanka ba, cire shi a gida ya fi ma alkhairi. Babul khadimi yuznibu, babi na 87, babin idan bawa ya laifi. حدثنا أحمد بن محمد حدثنا داود بن عبد الرحمن قال سمعت إسماعيل عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ودفع الرأي في المراه سخلة فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Baban Asim bin Laqit bin Subra kene yake cewa na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai na tarar da mai kiwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro tumakai da awakan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kwanansu. Annabi sai ya ce la tahsibanna wa lam yaqul la tahsabanna inna lana ghanaman mi'atan la nuridu an tazida. Manzala ya ce kada ka lissafa mana mu idan muna da doka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa muna da doka, idan har akuyar mu ko tumakan mu suka haura guda 100, fa idza jaa ra'i bi sakhlatin, duk lokacin da kada ka lissafa mana, manzo Allah ya ce kada ka lissafa mana ya kai mai kiwo, mu ba mu so dabbobin mu su wuce 100. Idan har mai kiwon mu ya zo mana da yattayin akuya, kiran haife da sabuwa, ita ce ta yi ba jinjira, me sun iya jinjira tinkiya ko akuya? Na'am, yawwa, o ba haifa ba ne? To wanda aka haifa jaririya fa me ake ce mata? Yawwa, to wanda aka haifa fa da ranta ga ita ga uwar, jaririyar akuya ko tinkiya. To idan mai kiwo, manzo Allah ya ce mu ka'idar mu shine idan mai kiwo ya zo mana da jaririyar akuya ko jaririyar tinkiya, zabahna ma kana hashatan. Manzo Allah ya ce dama tumakan manzo Allah guda 100 ne. Manzo Allah ya ce tunda sun zama 101, annabi sai ya ɗauki wani rago ko wata tinkiya ko wata akuya sai ya yanka ta. Yanzu lissafi kaga da 101 ne, in aka ce ɗaya lissafin sai kuma nawa? 100. To haka shine tsarin manzo Allah. Annabi sai ya ce ai naman miya a gida, ba irin naman miyan da yanzu muke siyowa kama ba kuliya ɗin nan ba ne. Shi gidan manzo Allah tinki ake yankawa naman miya. Eh, wani ji auro irin mutanen Chad ɗin nan, ka san su da bala'in cin nama, cin nama oba. Eh sosai fa, wallahi rago su kuma ake siyarwa naman miya. Mutanen mu na ba suna siya ba, ga an kawo rago a bako a can a irin wajen su yayi. Da ya auro irin wannan matar sai ya siyo naman miya kilo 2, shi yana ganin ya ƙure. To akwai kuliya a gidan, akwai kuliya a gidan suna giyo za da aka aiko yaro da cefane da naman miya kilo 2, da ta buɗe ta ga naman yanka 40 rai 20, ta ce a wannan ba naman miya bai, naman kuliya ne. Ce miss miss, ta ajiye kuliya. Kuliya ta cinye nama. Da ya zo aka yi miya sai gaba nama, ya ce me cefanen bai ka naman miya ba?
Ta ce ayya ya kawo naman miyan amma ba na kuliya ba ne? Sai ce eh, na kuliya a ina? To ina gaishe ɗan kaɗan ne. Ta ce wani me za a yi miya da shi? Sai ce a naman miya ne, a kilo 2 ne fa. Ta ce a'a, mu a wajenmu ba haka ba ne ai. Ai duk loma da nama kake cin tuwo. Duk loma tuwo da nama. Eh, Baba Sali Allah ba kuɗi ka auro 'yar cadi. Ya tsorata. Fakana fi ma qala. Na daga cikin abin da manzo Allah ya ce la tadrib za'inataka. Manzo Allah ya ce ka ji, kada ka yadda ka dinga dukan matarka. Annabi ya ce ko da wasa, ko da kuskure, ko da ganganci, kada ka ɗauki hannu ka daki matarka. Allah ya ba mu dama, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Amma na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan mace ba. Manzon Allah bai taba dukan mace ba. Daka manzon Allah ya ce kada ki matarka, ka darbika a mata, ka irin dukan da kake baiwarka. Ka sa matarka a gaba ka ce ta kwanta, ka ɗauko dorina ka dinga zuba mata, ka dinga dukan je ka faffasa mata jiki. Manzon Allah ya ce kada ka yi wannan. Annabi yake cewa yanzu ɗayanku zai je wa matarsa irin dukan bawa da safe, da daddare kuma ya lallabo shi zai mata ƙaramin murya. Manzo Allah ya ce ai bai dace ba. Idan zaka daki mace, ka ɗauki wani ɗan hankaci ɗinka haka irin wannan, ka ce kawo hannunki, sa hannunta, saki sake saki sake, kana yi tana dariya, kana yi tana dariya, ce ba zan sake ba wallahi wallahi ba zan sake ba. Ba shi gina an yi sulhu ba. In kika sake wallahi sai na haɗa hankaci ɗin nan guda biyu haka zan zuba miki a bayanki wallahi wallahi wallahi. In kina wasa da ni ke nan ba. Dan Allah yanzu a nan dukan da kake ta ji zafi, ai so kake laifin da take ta daina ai, ba so kake ka ji mata ciwo ba. Daga nan ka dan mata wannan dukan, sai da fara cewa yanzu mai gida ka gama dukan naka? Eh na gama. Wallahi mai gida dukan ma fa daɗi ya mun, dan Allah dan ƙara mun. Yanzu ba an fara soyayya ba, shikenan sai ka ƙara mata. Amma ba ƙara sai ka ce in kika sake naɗawa zan yi gida biyu fa, kina wasa da ni ba, ina mugu ne fa na kama mata. A wasa a dariya sai a yi sulhu, ku dan yi wasa ku da to zaka fita baka da kuɗin cefa ne ba, to kin dan bata min raini. Da ka saba ba da 1000, sai ka ce to ga 3000, wannan na cefa ne, 2000 kuma dukan da na miki ga kuɗin dukan shi kuma ki sa kati. O za ta ci gaba da yin laifin? Eh to ai so ake a samu wani room na soyayya ai. An gane? Eh mana waje ala bainakum mawaddatan, so ake a samu wani room da za a dinga samun interaction kai da matarka. A samu room na soyayya, na wasa, dariya. Nana shi suke cewa idan muna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu dinga wasa, yana faɗa muna faɗa, muna magana yana magana, muna hira muna shewa, ana tafi ana komai. Daga an kira sallah to kaman bai san mu ba. Amma ana zaune so ake kai da matarka ya zama to akwai mawaddatan wa rahma, akwai tausayi, akwai jin kai, akwai dariya, akwai fara'a. Ba ka shigo gida kamar za a yi tashin duniya ba. Kafin ka shigo gida ka kawai ta gane babu sallama, motsa yana zuwa. Astaghfirullah. Wai za baka je ce masta yana wai za su shakata. Manzo Allah ya ce idan kana alwala zaka shaki hancinka fa balik. Manzo Allah ya ce ka ja sosai, illa an takuna sa'iman. Annabi ce sai dai kana azumi a nan sai ka takaita, kada ka ja saboda kada ya wuce cikin cikinka. Allahumma salli ala Muhammad.